Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Asabar, na jin zai zama 3 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1445, 11 ga 5 shekara 2024 daidai. A har yanzu muna cikin hadisin nan a cikin littafin arba'una hadithan fi kulli hadithin fi sitti khisalin, arba'una hadithan kullu hadisin fi sitti khisalin. Na babban malami Malam Salih bin Ghalib Sadalani, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Wani babban malami da ke abun nan jami'an al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya da ke kasan Saudi Arabia, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yana magana akan afdalul majalis, a guraren zama wanda ake zama, jama'a suke zama su yi hira ko su zama zauna su tattauna, ko mutum ya zauna shi kaɗansa, wani gu ne ya fi zama mafi falala a bayan ƙasa. A darasinmu na wannan na satuttukan baya ya yi magana akan na farko da ya ce hadisin Abdullahi ɗan Umar ne, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce sittu majalis, guraren zama guda shida, almu'minu zaminun ala Allah ta'ala, mumini yana da lamuni a gurin Allah. In dai mutum ya samu kansa cikin ɗaya daga cikin wayannan guda shida, to babu komai. Abin nufi zai samu kansa cikin kariya daga fadawa cikin zunubai da kariya daga fadawa cikin matsalolin da za su zama masa rigima duniya da lahira. Kuma in Allah ya yarda, abin da zai tsuwurwurto a wannan majalisan alkhairi ne da zai zama alkhairin duniya da lahira gare shi. Ma kana fi shay'in minha, bai da wata matsala a wannan. Na farko, fi masjid jama'ati, masallaci, sallar jama'a. Mun yi wannan maganar a baya. Na biyu, wa inda maridin, gurin marasa lafiya, yayin da mutum ya je gaida marasa lafiya. Na uku, au fi janazatin, gurin janaza, imma sallan janaza, imma wanke gawan, imma mata rakiya. Sai na huɗu da muke kai a yau, au fi baitihi, ko kuma a gidansa, ko kuma a gidansa, ko a gidansa. Gida guri ne na alkhairi sosai wa mutum, amma in ya kiyaye wasu ƙa'idodi da za a faɗa a gaban Allah ya yarda. Dan Qur'ani ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tattakhidunaha yawma dha'alikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ilahi. Malam Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala cikin suratul Nahl ya ce ya sanya muku gidajenku sakanan, gurin hutu, gurin kwanciyar hankali. Don mutumin da ya dawo gida to yana so ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa sama da in a wani gu ne. Gunda kawai ya fi gida samar wa ɗan adam nutsuwa shine in yana fadan Allah, yana masallaci. Amma baicin masallaci babu inda mutum ke samun nutsuwa da kwanciyar hankali kamar a gidansa, kamar a gidansa. Shi yasa ake da buƙatar mace a gida lallai ta zan tana da ƙoƙari wajen sama wa mai gida kwanciyar hankali. Duk rigiman da ya ɗebo daga wani gu ya taho da shi, ya taho da ita gida, to ya ji ya zo gurin da za a warware masa wannan rigimar, za a kwanta masa da hankali. Duk ɓacin ran da ya ɗebo daga waje, to ki zan kina jin you are up to the task na eradicating wannan damuwa da ya taho da ita. Duk mata da take ganin ba za ta iya kwakwancewa mijinta damuwar da ke zaune a cikin zuciyarsa ba, to wannan mata ba ta shirya wa zama matar aure ba. Ko da ko ta haifi garin Bauchi, to ta koma gida da kunna sake mata training na yadda ake zaman aure, na yadda ake zaman aure. Dan abin da Allah ta'ala ya siffanta mace kenan a cikin Alkur'ani mai girma, abin nan a gurare kusan guda biyu cikin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala Ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Amfanin mace a gurin ɗa namiji na farko shine a sakan namiji ya samu nutsuwa a gurin matarsa. Namiji ya samu nutsuwa a gurin matarsa. Haka kuma Allah ta'ala ya ambata a can ƙarshen suratul A'raf lokacin da yake magana kan Annabi Adamu alayhi salatu wassalam, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ku min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Ya Allah ta'ala ya halicci Nana Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu ne domin Annabi Adamu ya samu nutsuwa a jikin Nana Hawwa'u, don ya samu nutsuwa, don ya samu nutsuwa. Saboda haka duk matar da bata samar da nutsuwa wa mijinta a gidansa ba, to wannan bata cancanci zama matar aure ba. Na'am. Na biyu, ka'idan gida ya zama gida wa mutum musulmi sai ya samar da gidan ta hanyar halal. In dai ya samar da gidan ta hanyar haramun, to ba gidansa ba ne. Ya ambaci gidan a matsayin gidansa a gurin Allah laifi ne, saboda ba gidansa ba ne, kuɗin wasu ne ya ɗebo ya zo ya kama gidan gida da wannan kuɗin, ba nasa ba ne. Ko mun gane zancen? Ba nasa ba ne, ba nasa ba ne. Ubangiji tabaraka wa zai tuhume shi da cewa ya saci dukiyar al'umma ne, imma ta hanyar cuwa-cuwa, an yi kasuwancin ƙarya, aka zo aka gina gidan da wannan kasuwancin ƙarya ɗin, ko kuma a cikin dukiyar gwamnati ya sa hannu ya ɗebi abin da ya ɗiba ya zo gina gida. Lalle zai je wa Allah bayani, domin gidan ba nasa ba ne. Gidan ba nasa ba ne. In dukiyar al'umma ne na gwamnati ya ɗiba, to al'umman suna bin sa bashin ya biya su kuɗin hayan da ya zauna a wannan gidan, dan ba nasa ba ne. Idan dukiyan wani ne ya ci, to mutumin na bin sa bashi ne ya biya shi kuɗin hayan wannan gidan da ya zauna, dan ba nasa ba ne. In ba haka ba, akwai magana a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya ci haramun ne, ya zauna a gidan da ba nasa ba ne, ba nasa ba ne, ba nasa ba ne. Da wannan malamai suka ce, in ya zan haka ne, to yaya matsayin ayyukan alkhairi da ya a cikin wannan gidan, imma sallolin da ya a wannan gidan, ibadun da ya a wannan gidan wanda ya shafi cikin gidan, yaya matsayinsu? Da yawa daga cikin malamai suka ce ibadar da yi ta a wannan gidan ba a karɓe ta ba, saboda ka'idan Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki, baya karɓa sai mai tsarki. Idan mutum ya samo dukiya ta hanyar haramun sai ya je ya ba da zakka, na farko tilas ne ya fidda zakkan idan dukiyar ta kai zakka, amma dai ya sani bai da lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, bai da lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, bai da kowa shani lada a gurin Allah, saboda tushen dukiyar ba ta hanyar halal aka samo ta ba. To haka gidan da aka samo ta hanyar da ba halal ba, duk ibadar da mutum ya yi a cikin gidan babu ruwan Allah da wannan ibadar, saboda tushen gidan ba halal ba ne, foundation ɗin gidan ba halal ba ne. Kuma ne na fi yadda da irin wannan zancen. A cikin maganganun malamai, wannan maganan ta fi kwanta mun a rai sosai, saboda mutum ya yi ƙoƙari ya faɗa cikin abin da ake ce mai saddin lizra'i, nisantan ɓanna, kaucewa ɓanna, kaucewa ɓanna, kaucewa ɓanna. Sannan na biyu, idan har Allah ta'ala ya kaddara wa mutum samun gida ta hanyar halal, to na farko sai ya godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, dan mallakan matsuguni ba ƙaramin ni'ima ba ce. Har in Allah ya ma matsuguni ka samu, to ka ji Allah ya ma falala, ya ma ni'imomi, ma ni'ima mai girman gaske, irin ni'imar da kusan kashi 70 ɗin al'umma ba su samu wannan ni'imar da ka same ta ba. Ko da kana ganin wannan gidan da ka samu ba bai kai test ɗin da kake buƙata ba, to dai gidan naka ne. Akwai waɗanda suke da gidan da ya haura wa test ɗin da kake buƙata, amma gidan ba nasu ba ne. Imma suna haya ne, imma suna aro ne, a koyaushe za a iya ba su ainihin vacation notice, za a iya ba shi exit notice, kuɗin hayan zai iya expiring a koyaushe. Shekaran ka yanzu nawa kana cikin gidanka, ba ka jin wani zai zo ce maka ka fita, ba ka jin wani zai zo ce maka kuɗin hayanka ya ƙare. Duk yadda mutum yake jin daɗi kuma yake da dukiya na biyan kuɗin haya, To idan lokaci na biyan kuɗin hayan ya kusa, sai ya ji zuciyarsa na ɗasɗas, zuciyarsa na damuwa. Ya zo da kuɗin shekara 2 ko shekara 3 masu zuwa zai bayar, sai mai gidan ya ce a kuɗin shekara 1 zan karɓa. Sai ya ji gaskiya bai ji daɗi ba, saboda yana so ya samu lokaci mai tsawon gaske. To duk yadda ko da na shekara 10 a karɓa, in lokacin ya ƙare sauran wasu 'yan watanni ko an shiga shekaran ƙarshe da ake jiranka, sai ka ji zuciyarka tana ɗas-ɗas, tana samun damuwa. To wannan gidanka ne, mallakanka ne. A duniyar nan babu wanda zai fidda kai daga wannan sai dai in mutuwa. To ka gode wa Allah da ya ma wannan baiwa ɗin, ya ma wannan kyautar. Ka gane ba wayanka ba ne, ba dabararka bace, ba iyawanka ba ne yasa ka samu wannan. A'a, ni'ima ce da falala da kyauta daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da kai kai kawo, to wannan kai kawo din Allah ta'ala ya dora ka a hanya ne na ka je ka samu, amma tabbatar da samun abun na gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan ran da Allah ta'ala ya kaddara maka samun shiga cikin gidan, ana buƙatar farko karanta suratul baqara a cikin gidan. Imma ka karanta da kanka, imma kuma ka sa kaset a cikin gidan yayi kai kawo na suratul baqara. Duk wani ƙaramin aljani da wani ifritin da yake makale ya gane lokacin fitarsa a wannan gurin yayi. Ka sa so ɗaya ko so biyu ko so uku ko so nawa, gwargwadon yadda gidan ke nesa da mutane, gwargwadon yadda ba mamaki aljanu ke samun taruwa a wannan gidan. To kaga in ka zo ka gina ka kammala, ana da buƙatar lallai ka sa wannan ba ɗaya ba biyu ba uku ba, saboda su gane cewa lokacin fitan su yayi, ba gurin zaman su ba ne, ba ka zo ba ne ka fita, ka zo zama ne. To bare kuma a ce gidan shara aka kwashe, bola aka kwashe, sai aka gina gidan a gurin. Shara da bola da ƙazanta da toroso gurin tara kashin dabbobi da sauransu, wannan mazauni ne, matsuguni ne na aljanu sosai. To sai aka kwashe, ka sayi wannan gurin aka kwashe, to lallai kana da buƙatan ka sa karatu sosai yayi kai kawo a gurin yadda ya kamata. Ba mamaki wani ƙanin kai kwana sau ɗaya ko biyu a gidan ana kai kawo da alƙur'ani a gurin, duk wani aljani ya fita ya yi tafiyarsa, sannan ka zo ka tare. Kar ka yadda ka gina kawai daga ginawa ka zo ka fada cikin gurin, ba mamaki kai karo da wani aljanin zai ta maka da hankali. To haka idan gidan ba mamaki gidan fasadi ne, gidan karuwai ne, sai ka saya. Gida ne na mashaya giya, sai ka saya. Kai ka san akwai aljanu a gurin tari guda, suna nan suna kwanci, dandazo ma an kai wasa a wannan gurin. To shi yasa ake buƙatar irin wannan gurin, gwamnati ake buƙatar ita ta saya ta mai da gurin makaranta na karatun alkur'ani ko wani guri dai ba gurin zama ba, saboda lalle akwai wa'annan halittun a makale a wannan gurin. To amma har in kai ka sayi wannan gurin, to ana da buƙatar tabbas ayoyin alkur'ani su kai kawo a wannan gurin na wani lokaci mai tsawon gaske. Ko da ka gina, in zai yiwu ka ba da aro wa masu karatun alkur'ani su shafa shekara 1 ko shekara 2, ka yi haƙuri suna yawan karanta alkur'ani a wannan gurin, domin shi alkur'ani koran matsiyata yake. Dan matsiyata ko cikin mutane ne ba sa son zama gun da ƙur'ani yake, fita suke, tafiya suke. To saboda haka sai a sallame su. To sannan idan an tashi shiga cikin gidan, ana karanta addu'a da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Da sunan Allah muka shiga, da sunan Allah muke fita, kuma mun dogara ga Allah Ubangijinmu. To wannan addu'ar suka ce za a faɗe shi lokacin shiga gidan farko, sannan duk lokacin da zaka shiga gidanka kai wannan addu'ar. Duk lokacin da zaka shiga gidanka kai wannan addu'ar. Kuma suka ce ana buƙatan bayan kayi, kafin ka isa zuwa ga inda iyalanka suke, Ka karanci qul huwallahu, falaki da nasi. Insha Allah karim, duk wani aljani da ya biyo ka domin ya haɗa kan maka rigima a cikin gida, zaka bar shi a ƙofar gida, ka sallame shi in Allah ya so ya yarda. Ya ku yan uwa masu albarka, yana daga cikin amfanin gida rufawa bawa asiri. Su kafirai da ke ba san amfanin gida ba, shi sa suke yin gidaje tsirara daga gurin kwanciyan kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Daga gurin kwanciyan kawai sai gurin tsugunowar lokaci. Sai gurin tsugunowar lokaci. To amma al'umman musulmi a duniya gaba ɗaya sun saba da yin gidaje, jazakumullahu khairan, sun saba da yin gida irin gidan da lallai zai zama gida ne na rufin asiri. Kuma a ko'ina ne ka samu musulmi, ko a ƙasan Amurka ne, in dai musulmi zai gina gida, to sai kaga ya gina gida daidai gwargwado yadda za a samu tsakar gida, za a samu kaza, saboda baya da buƙatan wani ya hango, ya ɗaga ido ya hango matarsa, baya buƙatan wannan. To saboda haka in an samu dama a gina gida irin gidan da ya zama in Allah da zai zama iyalai da ke cikin gidan za su yi walwala a cikin gida, za su sake, don ita mace gida nan ne fadanta, nan ne farfajiyanta, nan ne gurin mulkinta. Ba ta da buƙatan a takura mata, tana da buƙatan walwala daga gida, daga ɗaki zuwa kicin zuwa bayan gida, ta sake ba tare da an matsa mata ta sa hijabi ba. To sannan bayan wannan, gida ba a yi shi don kwanciya kaɗai ba. Dan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba da bayani, yake cewa a hadisi ingantacce: "Iqra'ul qur'ana fi buyutikum fa inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara." Ku karanci alqur'ani a cikin gidajenku domin shedan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul baqara. In dai ana karanta suratul baqara a gida, to shedanu gudu za su dinga yi a hankali a hankali, za ga sun bar gidan, sun bar gurin. Ko da kaga ana karanta suratul baqara a gida, amma duk da haka rigima da dama tsele da hatsaniya ta yi yawa a gidan, duk da haka dan ma ana karantawa ne. Da ba sa karantawa, to wani sai ya cinna wa gidan gobara wallahi. In ka ga wani gida nan ba a karantawa amma an samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan, to da za a karanta, peace and tranquility zai samu tabbata a cikin gidan, Allah kaɗai san iyakansa. Kuma simple case ne, ba wani abu mai wahala ba ne. Kusan gidajen kowa yanzu nan da kyar ka samu gidan da babu yaran da za su iya karanta Qur'ani daga dama zuwa hagu. Ko da ba su haddace ba, za su je iya karantawa, complete karantawa. Da kullum ka zaunar da su, an gama, an tashi da asubahi, an tafi gida, an tafi, an koma gida, to ka sa ɗaya daga cikin yaran ya karanta aya 100 farko cikin suratul baqara. In ya kammala, ba mamaki in an dawo bayan sallan azahar ko sun dawo daga makaranta, ka sa wani yaro kuma ya karanta aya ta 101 zuwa aya ta 200 cikin suratul baqara. Kafin a kwanta, ka sa wani yaro ya karanta daga aya ta 201 zuwa ƙarshen sura. Kullum a maida yaran su zan za su karanta suratul baqara a cikin gida. In Allah ya yarda, za ka sallami duk wani shaidani da ya nemi ma ƙaƙa gida a cikin gida, in Allah ya yarda. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba da bayani kuma ana da buƙatar yawan sallah a cikin gida, wato sallah ta nafila. In dai ba mutum ya tafi wani gu ne wanda tsakaninsa da gidansa, tsakanin gun da gidansa akwai nisa ba, to an fi buƙatar in dai masallaci ne na ƙofan gida ko na anguwa dab da gida, to mutum in ya yi sallan farilla a masallaci, to ya je gida kuma ya nafila. Dan ya ce: "Fasallu ayyuhan nas fi buyutikum", a hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihima, "Fa inna afdalus salati salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba." Yace ku yi sallah a cikin gidajenku domin mafi falalan sallah da mutum zai yi bayan ta farilla shine ita ce sallar da zai yi a cikin gidansa.
Ce sallan da zai a cikin gidanka, ku raya gidajenku da sallan nafilfili. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallar nafila bayan magariba a cikin masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kashi, da wannan zai mai da sallan a gidansa da zai fi. Shi yasa ɗazu na ce muku, idan kana kusa da gida ne, to kai sallan bayan kayi magariba ka shiga gida kai sallan nafila din, shine abin da yafi dacewa. Shine abin da yafi dacewa. Amma in kana nesa ne, ta yiwu kayi sallan magariba a can cikin gari, to kaga a ce sai ka dawo gida kayi sallan nafila ka koma, wannan ba ma fiqihu a ciki. To saboda haka sai kai sallan nafilan a inda kai sallan farillan, wannan babu laifi, ba matsala a ciki. Amma in dai kana kusa da gida ne, to ka je gida kai sallan nafila din, shine abin da yafi dacewa. Yana daga cikin falalan zama, falalan sallah, falalan gida, falala ta gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man jalasa fi baitihi lam yaktab insanan kana daminan ala Allah. Duk mutumin da ya zauna a gidansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a gidansa, baka da wani abin da zaka yi a waje, to ka koma gida kawai, ka koma gida. Duk mutumin da ya zauna a gidansa, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, lam yaktab insanan, bai ci naman wani ba, da ya zauna gurin iyalai bai zagi wasu, bai ci naman wasu ba. Ka san wani in ya ga wani kuskure a jikin wani a waje, Allah Allah yake je gida ya je ga iyalinsa, ai wani yayi kaza, makwabcin mun nan sai da yayi kaza. Eh, wannan ai mata ma sun bi ga alkhairi inda haka ne. Ba ka san rashin aikin yi, rashin me zan yi, so da yawa shi ke kawo gulma da tsegumi, saboda ba abin da baki zai faɗi. Amma ka ji wa kanka akwai fira da ka kintsa da ka shirya za ka yi da iyalinka wanda bai shafi kowa ba, za ka koma gida? Eh, to wani labari ne za ka zo da shi wanda babu cin nama a ciki, babu gulma a ciki? Me za ku tattauna da iyalinka a yau? Ko muna gane wannan zancen? Muna ganewa? Ina sauraron wata magana ta Dr. Jamilu Sadis, ɗaya daga cikin gawutattun makaranta Alƙur'ani, masana tafsirin Alƙur'ani da ke zaune a cikin Zaria, a tafsirin da ya wannan shekarar. Ya ce aƙalla ka yi ƙoƙari kullum ka fahimci ayan Alƙur'ani guda ɗaya, aƙalla. To wannan sai ka mai da shi hanyar tattauna tsakaninka da iyalinka. Fahimtan ayan Ƙur'ani guda ɗaya yau. Yau, yau, yau. Kaga in an yi kwana 30, in dai zaka bi wannan tsarin, ka fahimci ayoyi 30 kenan cikin Alƙur'ani mai girma. Da an yi shekara guda, ka fahimci ma'anan ayoyin Alƙur'ani guda 330. Wannan progress ka samu ko kuma backward ka samu? To saboda haka wannan na da fa'ida ƙwarai wajen mutum ya fahimci zamansa a cikin gidansa zama ne na tattaunawa da iyalinsa, yin wasu ayyukan alkhairai a cikin gidansa da kula da tarbiyyar gidansa. To sannan idan mutum ya tashi zai fita daga gida, akwai addu'ar da ake buƙatan a yi wajen fita daga gida. Kaga in za a shiga a yi addu'a, in za a fita a yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk mutumin da in zai fita daga gida ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan addu'ar, duk mutumin da zai fita da gida sai yayi wannan, to insha Allahu al-karim har ya je ya dawo, har ya je ya dawo, babu abin da zai same shi na cutaswa, in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kaga da yawa daga cikin abin da ke faruwa ga mutane ko kuma ga yara, so da yawa ba a koya musu wannan addu'a in za su fita ko zuwa makaranta, makarantar boko ko islamiyya. Shi yasa ba mamaki wani ya kai musu farmaki, ya sace su ko ya cutar da su ko wani abu dai da sauransu baki ɗaya. Amma in yara za su fita, a bi su har bakin kofan gida, su karanci, a karanta musu wannan addu'an suna nanatawa, ana karantawa suna nanatawa har su iya, har su kai lokacin da ba sai an karanta musu ba, ba sai an nanata musu ba, za su iya. Ga fasarar addu'an nan. Bismillahi Da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogaro, ina mai dogaro ga Allah, wala haula wala quwwata, banda dabara banda ƙarfi, illa billahi al-aliyyil azim, sai a gurin Allah maɗaukaki kuma mai girma. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman kariyanka, an adilla, ya Allah kar ka kare ni kar wani ya batar da ni ya Allah. Au udal, ya Allah ka kare ni kar na batar da wani. Au azlama, ya Allah ka kare ni kar a zalunce ni. Au uzlama, au azlama, kar na zalunci ya Allah. Au uzlama, ka kare ni ya Allah kar a zalunce ni. Au ajhala, ya Allah ka kare ni kar a mun wauta. Au ka kar na wauta wani. Au ujhala, au yujhala alayya, kan ka kare ni kar wani ya mun aikin wauta ya Allah. Gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bayani akan gida, ya ce arba'un minas sa'ada, akwai abubuwa guda huɗu suna daga cikin walwala na ɗan adam da sa'ada na ɗan adam. In Allah ya taimaki ɗan adam ya samu, mutum ya samu wayannan abubuwa guda huɗu a rayuwarsa, to ya samu sa'adar duniya. Daga ciki albaitul wasi, aljarus salih. Daga ciki akwai guda biyu waɗanda sun shafi gida. Gida yalwatacce, in Allah ya baka to kai gida yalwatacce yadda kowa zai samu walwala da hutu a cikin gidan. Gida yalwatacce wanda babu takura a ciki. Ai duk gidan da ka gani a takure yake, waɗanda suke zaune a gidan abin a tausaya musu ne, abin a tausaya musu ne. A ce ga wani gida nan, gida ne kuntatacce, mutane guda 23 ko 24 a cikin gidan, irin gidan da ake ce masa kakariya ɗin nan, babban gidan gado ɗin nan, ga katon rijiya a tsakiyar gida, ga ɗaki nan, wannan ɗaki yadda ɗakuna ne kawai a jere yadda ka san gadajen asibiti. Wani motsi in kai a wannan ɗakin, wancan ɗakin ana ji. Wani gidan ko silin babu daga sama. Ga wani kuma dan fitina ya je ya ɗebo tumakai da awakai ya zuba a tsakar gida. Babu dama ka shanya gari sai wata tunkiya zo sa baki. In kai magana ce gidansu ne, shi ma gidan ubansa ne. To kaga ai wannan gida ne wanda ke cikin takura, gida ne wanda ke cikin matsatsi. To in ka samu dama kai gida yalwatacce insha Allah gani, in kuma baka samu ba to sai a yi fattaqullaha masata'tum. Sannan bayan wannan aljaru salih, nagartaccen makwabci, kaga shi ma ya shafi gida ne. Ya zama na kai din da ka gina gida, ka gina gida ne a jikin nagartaccen makwabci. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa aljaru qabla ad-dar, in zaka gina gida to ka duba su waye makwabtanka kafin ka gina, kafin ka gida, kafin ka gina. Dan shi gida nan ne makomanka idan dukkan yin rigima ta ma faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin hadisi ingantacce, idan abin da aka sani ya koma ba a san shi ba, idan mutane suka wayi gari saba wa Allah yayi yawa har ana ganin in ka bi Allah ma ka zama ba ƙauye. Aka wayi gari bin Allah shine ƙauyanci tsakanin al'umma. To abin da ke kankan ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine amsik alayka lisanaka, ka kame harcenka. An gane ku? Wabki ala khati'atika, ka zauna kai kaɗai ka riƙa tunanin kurakuranka kana kuka. Sannan wal yasa'aka baitaka, gidanka ya yalwace ka, ka koma gida ka zama, in ba ta kama dole ba, in ba ya kama dole ba, kar ka bar gida, ka riƙa zama a gida, ka riƙa zama a gida. Da ƙarshen ƙarshe, ayan da ke cikin zan rufe da ayan da ke cikin suratul Nuri, ka raya gidanka da yawan zikiri da yawan ibada, ka ɗaga darajar gidanka da yawan zikiri da yawan ibada safiya da maraice. Allah ce fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulubu wal absar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana samun haske. Wannan ayar farko ta fara magana ne akan asalin masallaci, to kuma da tunda Allah ce fi buyutin, kenan yana maganan masallaci, sai kuma tabi'an Gidaje, gidajen da Allah ta'ala ya yi izinin a ɗaga darajarsu, a ɗaga mutuncinsu ta wani hanya? A ambaci sunayen Allah a cikin gidajen safiya da maraici. Kowane yaro da ke gida a sama masa Hisnul Muslim, aƙalla ya riƙa sanin zikirin safe, zikirin yamma, zikirin fita daga gida, zikirin shiga cikin gida, in za a kwanta wanda zikiri za a yi. Kowane yaro a sama masa wannan, ya zan harsunan yara a cikin gida bai bushe daga zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah ya taimake mu. Abu nan kuma daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Gudan kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Akwai abun nan, an jima kaɗan bayan sallar la'asar, dama akwai darasi da muke yi a masallacin Juma'a nan Masjidul Miftahil Khairat, masallacin Juma'a na Ibrahim Bakuna, a kowane Asabar da Lahadi. Daga yin sallar la'asar muka yi minti 10 ko minti 15 akan hadisi guda ɗaya. To cikin 'yan kwanakin nan, cikin satuttukan nan, ka iya cewa sati 2 ko 3 da suka wuce, mun shigo dogon hadisi na sab'atun sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. To wannan ya sanya na gayyato yan uwa su daga cikin yan uwa masu albarka su zo su gabatar da wayannan hadisan, saboda wai miyan anguwa ta fi zaki, ko ba haka ba? Eh, ko da kuma kana da abun nan, to kuma aka gayyato wasu malaman su zo su gabatar da abubuwa. Wani sa'i za ka samu wasu abubuwan da ko da ka fi su karatu, to wani lokaci za su yi binciken da watakila hankalinka ba zai kai wannan gurin ba, saboda kai ka saba da wannan. Amma kasancewan abun bako ne a gurin su, za su zauna su yi binciken da ya fi naka watakila. To kuma gaskiya da suka zo suka yi, lallai na samu fa'idantuwa ni kaina a abubuwan su da yawan gaske. Saboda haka a sati na farko, Asabar, Malam Muktar Aliyu, Allah ya kara masa imani, sai ƙarshe muke babban limamin Masjidul Imam Nawawi rahmatullahi alaihi da ke can Wuntin Dada, ya zo ya gabatar da darasi akan shugaba adali. A rana na biyu ya gabatar da abun nan darasi akan saurayin da abun ya rayu cikin ibada wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan a sati na gaba, Asabar da Lahadi, dan uwa mai albarka Malam Suleiman Zakariya, wancan satin kenan, ya gabatar da rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa ke rataye da masallaci, kuma ya tattauna akan topic din sosai. Sai kai tsammanin babu to wannan me za a yi magana, ko za a yi magana ne ko akan sallan jami'i, sai ya tashi a tafi. To amma yanda ya tattauna akan wannan matsalan, gaskiya ya kai matuƙa wajen ƙoƙari aini. A yau da goben Allah ya yarda zai magana ne insha Allahul Karim akan mataki na gaba, shine rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu da suka yi soyayya dan Allah, sun haɗu akan wannan kuma suka rabu akan wannan. Akan wannan zai tattauna a yau insha Allahu karim. Saboda haka muke gayyatar yan uwa su je su fa'idantu da wannan abu insha Allah. Minti 15 ne ko minti 20 da ke su baki ne, bai kamata mu ba su minti 10 ko ba ko minti 15. Wannan sanya zuwa minti 20 za su tattauna in Allah ya so ya yarda, sai dai in abin da ba a rasawa bi iznillahi ta'ala. Saboda haka muna gayyatar ku mutane a ƙoƙari, in dai ba ya zama akwai lalurar da za ta hana mutum isa zuwa gurin ba. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.